Domin idan Krista ya zama hoton Kristi, duk inda zai shiga zai zama wanda yana wakilcin Yesu Kristi. Ma'ana, Yesu Kristi da ya kawo haske a duniya, duk wanda ya shaida shi, ya gaskanta shi a matsayin Ubangiji da mai cetonsa, shi ma yana ɗauke da hasken Yesu Kristi. Kuma kamun Yesu ya koma duniya, ya ce, "Ku ne hasken duniya." So ya nuna duk inda za mu shiga, muna shiga ne a madadin Yesu Kristi. Ya kamata mu gane tushen haske bisa ga Littafi Mai Tsarki. Na biyu, ya kamata mu gane ma'anan haske da ake magana a cikin Littafi Mai Tsarki. Na uku, sai mu duba kalmar nan da Yesu ya gaya mana cewa mu ne hasken duniya. Krista shine wanda ya gaskanta Yesu Kristi a matsayin Ubangiji da mai cetonsa. Ya kuma yarda ya zama almajiri na Yesu Kristi, shine Krista. Bai isa ba a ce ka shaida Yesu Kristi sai baka zama almajirinsa ba. So idan Krista zai zama jakada, ya zama wanda yana wakilcin Yesu Kristi a duk inda zai shiga.